Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci ana ci gaba da tsokaci kan matakin shugaba Tinubu ya ɗauka na sauya kusan dukkanin hafsoshin tsaron Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa sauya hafsoshin tsaro da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi baya da alaka da jita-jitar yunkurin juyin mulki. Fadar shugaban ƙasa ta ce korar da aka yi musu wani mataki ne da aka ɗauka domin kawo shugabanci da kuzari a rundunonin tsaro. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya bayyana haka ga jaridan Punch. Bayo Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya yi amfani da ikon doka da ta bashi a matsayin kwamandan rundunar soji wajen sauya shugabanni domin inganta aikin tsaro. Shugaban ƙasa yana aiki da cikakken iko na naɗa ko cire hafsin tsaro, shine kwamandan rundunar soji, yana da ikon naɗawa da kuma kora, in ji Bayo Onanuga. A nasa ɓangaren, babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Tope Ajayi, ya bayyana cewa sauyin ya biyo bayan shekaru 2 na aiki a ƙarƙashin tsoffin hafsin tsaro. Ya ce manufar Tinubu kan koran ita ce kawo sabon salo, hangen nesa da kuzari cikin tsarin. Wannan ba martani ne ga jita-jitar juyin mulki ba. Shugaban ƙasa yana aiki bisa doka. Shugabannin sun shafe shekara 2 akan wannan makamin, in ji Tope Ajayi. Ya kara da cewa gwamnati na fuskantar matsalolin tsaro a yankuna daban-daban, Boko Haram a arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a arewa maso yamma. Har ila yau ya ce akwai 'yan IPOB da ESN a kudu maso gabas, garkuwa da mutane a kudu maso yamma da kuma rikice-rikice a arewa ta tsakiya. Ajayi ya bayyana cewa yawan kuɗi da ake kashewa kan harkokin tsaro ya yawa a cikin shekaru 15 da suka wuce, abin da ya rage kuɗin da aka iya amfani da shi wajen inganta sauran sassa na tattalin arziki. A cikin shekaru 15 da suka wuce, ku duba kasafin kuɗin ƙasa, tsaro ne ke ɗaukar kaso mafi tsoka. Shugaban ƙasa yana so ya magance wannan matsala baki ɗaya, domin kuɗin da ake kashewa a harkar tsaro ya koma kan manyan ayyuka kamar wutar lantarki, hanyoyin ilimi da kuma kiwon lafiya, in ji Tope Ajayi. Ajayi ya kara da cewa duk wanda shugaban ƙasa ya naɗa, ko minista ne ko shugaban hukuma ko hafsan tsaro, yana aiki ne bisa amincewar shugaban ƙasa ba tare da tabbacin wa'adin aiki ba. Kowane jami'in gwamnati yana aiki ne a ƙarƙashin amincewar shugaban ƙasa, ba wadda ke da tabbacin wa'adin aiki sai shugaban ƙasa da mataimakinsa kawai, in ji Ajayi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.